Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ‘yan arziki irin albarka, na zo na yi bidiyo ne akan wannan matashin. Abu na farko abin da zan cewa, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah kuma ya sa can tafi mishi nan. Kuma Allah ya biya mai hakkin shi, Allah ya biya mai hakkin shi. Ni ban ga bidiyon shi ba sai yau. Ban ga bidiyon shi, magana na gaskiya, sai yau. A bidiyon da zan yi kuma yau za su kasance bidiyo biyu ko uku. Wannan kuma ƙalubale ne gare ku masu YouTube, saboda kun saƙonninku sun fi saurin isarwa, sun fi saurin isa fiye da namu mu masu yin TikTok, saboda gida ba kowa yake yin harkan TikTok ba, amma YouTube diwan mutane suna yin shi kuma suna ganin abin da ke faruwa. Saboda ina ganin akwai lokacin da idan na yi wasu bidiyo ka ina ganin har ɗauka su ake a sa YouTube, ina zanganin su akai akai wani lokaci. To wannan ya kamata ma a yi ƙoƙarin a yi wannan. Abu na farko da zan fara faɗa, mu Libya kamar uwa ce gare mu, mu 'yan Nijar. Ba a iya raba mu da zauwa Libya, kuma ba a iya hana mu zauwa Libya, kuma dole ne mu zo Libya. Me yasa? Na ɗaya, mu ƙasar mu, gwamnatin mu bata taimake mu ba da zamna ma mu yi karatun awwalan, abu na farko. Sannan ko ka samu ka yi karatun ma, aikin da za ka yi ma ka ci, ka ci da iyalinka ma maudu'a ce mai yawa. Diwa suna nan da karatun cikin kansu, amma ina aikin? Babu. Ba za mu zama mu tsoro ma gwamnati ido ba mu ce sai ta mana. Lisar lisar wani abin da duk ya riga ya faru ya riga ya faru ne, gaba ce ake gyara. Abin da duk ya riga ya wuce ya riga ya wuce, sai dai da ai ƙoƙari a gyara gaba. Shawara na ɗaya abin da zan fara faɗa mana mu 'yan Libya, in kana nan Libya, safara tana yin fasfor, ka san da wannan. Ka je maganan kana zuwa 'yan shigo shigon nan, 'yan shigo shigon nan na ka ba su wai miye kaka miye kaka, kar ka yarda. Ka je da kanka ka ga babban masu yin fasfor ɗin, za su maka fasfor ɗinka, a maka komai da komai, ka amshi fasfor ɗinka, ka je ka samu balarabin da zai ma shugabanci tun da ƙasar su Libya, a je a maka iƙama. Za ka hau, in dai kana da niyyar ma wai ka je gida ka dawo ne, za ka hau jirgi a leletur. Kuɗin da muke biya ma yanzu fa kuɗin a leletur ne, ka tai ka dawo ne. Amma da zan ba fasfor ba komai, al'amarin cakule ki ba da ɗaya ne kake kashe. In za ka dawo Libya sai dai ka biyo ta Sahara. Duk abin da ya faru gare ka ya faru gare ka ne dan kanka, su ba ruwansu. Kenan dole ne mu nema mu kanmu hal da kanmu da kanmu da kanmu, wani ba zai je ya nema mu ba, magana na gaskiya. Idan ka je kai ikaman ka lafiya lau, zaka samu ka hau jirgi ka je ka dawo, ka biya kuɗin zuwa da dawowa, zaka hau jirgi. Dan nan jirgi idan ya tashi yake zuwa gida ya dawo bid. Dan me yasa mu ba za mu ƙoƙari mu nema da kanmu ba, mu gyara kanmu ba? Ko da yaushe muna hawa waɗannan ɗiyan banza suna kashe mu, suna karɓan kuɗaɗen iyayenmu. Wani sai uban shi ma ya sai da gida ko gona kafin ya zo a belin. A sannan bidiyo na gaba, bari in faɗa muku matasa, wallahi wallahi wallahi, sau uku kenan ko, dole ne wallahi sai mun tashi tsaye mun nema ma kanmu inci da kanmu da kanmu. Kusan cewa duk wata ƙasa ta duniya, in ba ƙasar ka ce ba, kowace irin ƙasa ce, akwai dokokin da wanda ba ɗan ƙasa ba zai iya zama ciki kuma lafiya. Har da Libya ba su da shugaba, mahaukata ne, ba su da kaza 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 kaza, amma har yanzu akwai dokoki. Har yanzu idan ka siyo saman buwa ba ma inda ake kamu, akwai takarda da za a tambaye ka a ce ma ka bada takarda wayin waragek. Kowa ya san wannan kalma. In ka ɗauko takarda ka bada, za a ce maka tawakkal ka wuce. Akwai doka ko babu? Mun san da akwai barayi. Me yasa ba za mu ƙoƙarin mu ga mun ce mun tsallake mu waɗannan mugayen barayin kan hanya ba? Idan na cikin akwai yadda za a yi da su, na can wancan kan hanya bayan da za mu yi da su. To amma dai ba mu rasa hanyoyin da za mu biya. Ina so in dai za ku ba da ƙwarin gwiwa, za ku ba ni ƙwarin gwiwa. Shi duniyan ga karka dibi mutum wai kaman shi waye miye miye, ka saurari abin da yake faɗa ka fahimce shi. Ni in kuna so, wallahi zan haɗa mana application, duk wani matashi, duk wani mutum da ke cikin Libya, duk wani mutum da ke cikin Libya, in kana so ka zo mu sa rana, ku zo mu sa rana, mu sa lokaci, mu haɗe kuburi sasfa ranar Juma'a. In kuna so mu kwashi tawagan mu daga nan tika tika sai Safara, sai Safara, inda Safara take, mu je a hiddo mana shugaba, mu yi magana da shi, a faɗa mana yadda za mu yi. Duk wani muna so mu yi passport, muna so mu yi passport, ai muna passport ka komai da komai abin da muke so mu yi takardu. Wallahi in ba haka muka yi ba, mun kan maganin bone ke gabbai, kuma wallahi ba za ta kare ba, tunda wannan saharan dai muna keto ta ko mun shiga tara, mun shiga uku, mun lalace. Kana nan cikin Tarabulus, yanzu ina nan Libya, for example, ina so in je gida in dawo, ya kamata a ce na je na yi passport ita, na yi ikama, komai da komai, in hau jirgi a leletur in je in dawo. To me yasa?
Ba za ku zo mu haɗa ƙwari, mu haɗa kai da kai, mu rabu da waɗancan dukkan iskan nan ƙyan bani bani kaza bani kaza bani kaza, ka ba da kuɗin passport ɗinka sitimiya aka ce ana yin shi ma a ta gana ma ba ne. Ku zo mu haɗa cikakken application wanda za mu je tunkare su a faɗa mana yadda za a yi. Kowa ya je da fotunan shi, ya ba da sunan shi, ya ba da kuɗin shi, a muna abin da muke so. Kowa aka ba shi fasfon ɗin shi da hannun shi, ka je ka haɗu da balaraben ga mai gidanka tun da ƙasar su ta, ya je ya maka iƙama, ya je iƙama aka ce ko ma me kai, ko iƙama aka ce mata ma, a ce mata ma oho, kai ka je a maka iƙama, ka a sa ma hannu, komai da komai, ka tashi zuwa gida, ka je ka rattaba hannu, ka biya kuɗin ka, ka hau jirgi ka dawo Libya in kana so a lele turu kai yanda kake so. Ya fi muna ganin wannan ba ne. Wallahi wallahi ba za su bar mu haka ba, saboda waɗannan ƙyan bani bani da kuke gani, waɗanda na cikin nan Trablus, cikin Libya, wallahi wallahi yanda muke nan da su yanzu, kawai suna kallon mu jakuna ne, suna kallon mu mu waya, kuma mu muka mai da kanmu jakuna, saboda komai ba za mu tambaya ba, ba za mu bincika ba. Wane yana yi, ingo ga kuɗin nan, je kai mini. Mu yan Libya ba mu da bakin ciki game da harkar kuɗi, mu baka ka samu, amma ana gana mu na ba ne. Jan kunne ne na wannan shi kuma da wannan bidiyon, dan uwa mai so ka zo Libya, ka saurare ni da kyau da kyau, ka kashe kunnen ka kaji. A nan waɗanda muke da su manya-manyan nan masu ƙaban su, masu shiga safara na, masu ƙaban su canji ne, masu ƙaban waye, duk abubuwan da suke ba abin da mu ba za mu iya tashi mu ma mu yi ba da kanmu. Amma me yasa kawai suna kallon mu jakuna, mu kuma da ba ma bincike? Abin da nake so ku gane, ku duba ku gani, 'yan Najeriya da ke nan Libya haka ake musu abin da ake mana. Kuma Niger ta fi kusa sosai da Libya game da yadda Najeriya take, amma ka diba yadda zan sun tsara abinsu, ba sa shan wahala irin wacce muke sha mu. Dan uwa, ina mai baka shawara cewa duk shige da ficen da zaka yi, idan kana tunanin kana so ka zo Libya, to kai tunani, kai tunani da kyau. Ko jika 500 zaka kashewa, ka kashe su ka samu kai fasfor ɗinka, ba za ta wuce jika 35 ba, ko ta kai 40 ma, ka yi ta, ka samu duk yadda za a yi a yi maka iƙama, ka samu ka hawo jirgi ka tako ka zo Libya. Tunda ta zama mana dole sai mun zo, in ba mu da gata sai Allah, ba mu da inda za mu je mu nema sai Libya, ita ce garib gare mu. Sauran ƙasashe kuɗi yana da nauyin zuwa, in ba mu da ba, ga Libya tana da sauƙin zuwa. To kai dabaran da duk za ka yi ka shige da ficen da za ka yi, dan uwa, ka samu ka hawo jirgin ka ka zo Libya. Ni ga gani na hakan ya fi muna alkhairi. Da yawan mutane, wani an kama shi, uban shi gidan da yake ciki ya siyar da shi don ya samu ya belin ɗan nashi, kuma ɗan daga aka sake shi kuma gida aka maida shi, an duka ba wando. Al'amarin ba na dariya ne ba. Wani gonan da mahaifin nashi yake ƙoƙari yana sama musu abinci da shi da mahaifiyar shi suna ci, an sai da gonar da a samu a fidda ɗan, kuma an maida ɗan gidan, ba kuɗin, ba Libiyar, ba gonar. Wen shugabannin nan mu, manyan mu, kusan da cewa Allah yana ganin ku, Allah yana ganin ku. Ku kuka ce za ku iya, muka ce ku mana, muka sa ku gaba ku mana. Ku san cewa Allah yana ganin ku. Ko ba ku sha wahala a nan duniya ba, ku san cewa akwai ranar da ba abin da zai cece ka wallahi sai aikinka da imaninka. Ku san cewa wannan. Sannan dan uwa da ke nan Libya, kana cikin Libya, kana tunanin cewa kana so ka je gida yankun, kana so ka dawo, to kai duk yanda za ka yi ka samu nan safara ana yin fasfor, duk yanda za ka yi shige da ficen ka, sitimiya aka ce ake yin ta. Kar ka yarda waɗannan ƙyan gaba gaɗin, ƙyan renin wayo, ƙyan iska masu waɗanda idan ka je safara ba mutunci. Idan kai ma mai irin wannan halin na kanka, ka saurari bidiyo na, wallahi ba mutunci, saboda an taɓa mu. Ku dibi wannan bawan Allah an kashe shi. Muna da safara a nan Nijar yanzu, maganan ma a ci yanzu ma ana son wannan bawan Allah, for example ma a ci yanzu ana son amma biya kadin shi, waye waye zai je ya biya? Ya kamata a ce safara mu ma tana ɗaukan matakai. Kai, muna da bakin yin magana fa, ku ji tsoron Allah, shi za mu ce muku, amma muna da bakin mu fito mu yi magana. Kun sani ba, ba ku sani ba. Bidiyon ya kusa ƙaraya, zan muku wani na gaba akan maganan fasfor. Akan maganan fasfor, dole ne mu yi fasfor, ana kallon mu jakuna ne. A bidiyo na ƙarshe a cikin bidiyoyi na, ku yi haƙuri na cika ku da surutu sosai, abin ba surutu ne ba, dole wallahi mutanen mu sai mun buɗe kwakwalwar mu, sai mun waye kwakwalwar mu. Wallahi suna kallon mu jakuna na, suna kallon mu jakuna. Mu ba ma da bakin cikin kuɗi, ba ma da bakin ciki. In ka ce muna kana mana kaza, za mu ɗauki kuɗi mu baka. Amma abin da nake so ku ji a ɗan uwa, ƴan uwana, mu yi bincike, mu yi bincike, mu yi bincike. Na yi muku magana a cikin wancan bidiyo wanda na ɗora wajen kai, na ce muku idan muna so mu zo mu haɗa gwiwa da gwiwa, mu yi ƙoƙari mu je mu yi bincike, mu kai kanmu safara, duk abin da ya kamata a ce mu yi, Mu je mu yi shi, mu cika takardunmu, mu zauna a cikin Libya lafiya. Mu je muna so mu tai gidan ma, mu hau jirgi mu je gida, mu je lafiya, mu dawo lafiya. Ya fi muna mu da sai mun hau Sahara mun zo ana kashe mu, ko ba a kame mu ba, ko ba a riƙe mu ba, aka ce kuɗi muke ake so iyayenmu sai sun ba da ba. Mota ta zo ta yi hatsari, kun mutu, kun ɓace cikin Sahara, mai ya ƙare, mota ta lalace, wa ya mutu, wa ya taso, komai yana faruwa. Rayuwa ba banza ce ba, rai kuma ɗaya ne da mutum, kana rasa shi ka rasa shi, kuma in baka da aiki mai kyau kaga zuwanka. Da haka ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙari wallahi mu gyara maganan. Wai ka ji wai wani ya ce rabu da shi mahaukaci ne, ku bar wannan magana. Duka abin da ya hana mu na ci gaba kenan. Mu Nijeriya muna da abu ɗaya, ba ma yawan magana game da wani abu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri game da yawan wasu abubuwa, ba ma magana, muna shiru mashi mashi ta Larabawa aka wani abu kai shi ne kin shi, rabu da shi, shikenan mu wuce. Mu kuma muna aka yi niki'in mu ba mu sani ba. Wallahi dole sai an bar waɗannan maganganuwa. Maganan wai wani abu ya faru wai mu yi shiru mu ƙi magana, ko wani abu ya faru mu ƙi, dole ne sai mun yi magana, dole sai mun yi bincike. Wallahi suna kallon mu jakuna na mutanen nan, amma ba ma ganewa. Wallahi dole sai mun tashi. Duk wani mai yin poste, duk wani mai yin canji, duk wani mai harkar kamishanci, duk wani mai yin kaza, ba ƙwaƙwalwa ce ya fi ka ba, ba sai ce ba ƙwaƙwalwa ce ya fi ka ba, ba wai ilimin yin magana ne ya fi ka ko wani abu ba. Mu dama ce muka ba su, muka ƙyale su su yi suna wasa da kwakwalen mu, mu kuma da suna kallon mu mahaukata. Amma ba ƙwaƙwalwa ce za a fi mu ba, ƙwaƙwalwa yadda suke da ita mu ma muna da. Mu sarrafa tamun ne muka ki mu sarrafa, muka bari kuma ana sarrafa mu wadda kasan kai. Da haka wallahi dole ne sai mun tashi tsaye mu yi duk abin da za mu yi, ko babu turanci ko ba mu yi karatu ba, muna da ƙwaƙwalwa a cikin kwakwalwar mu. Ya kamata a ce mu gyara kwakwalwar mu, mu yi amfani da kwakwalwar mu. Aka haɗa kai, aka haɗa kai, wallahi komai zai je daidai. Wannan kwakwalwar wannan in ba ta da abu kaɗan na wannan yana da, za a haɗa shi ne komai ya je. Me yasa Turawa suka ci gaba suka bar mu? Duk akan rashin, duk akan haɗa kai ne su yi abu. Mu kuma ba ma da haɗin kai. Haɗa kai, idan ka ce za ka yi abu, uwarka ta ce lala bari, ka bari, wane ya ce bari, ka bari. Akwai abin da za a cewa ka bari, ka bari. Akwai abin da ba na cewa ka bari ne ba, ko an ce ka bari, ka na tsaya ka fahimtar da mutane su fahimta. Don haka ina mai jan, ina mai kiran ku da babban murya, duk mai wannan shiga, mai ƙoƙarin shiga wannan application ya magana, za mu ƙoƙarin mu yi shugabancin shi, mu yi shi.